Abokina ne yake fita da matata, shi sa na sake ta, cewar G-Fresh. Isa Pantami na shan zagi bayan bayyanarsa cikin siyasa. To fa kafa kafa yanzu a halin yanzu abubuwa sun taɓarɓare, inda G-Fresh Kano State Material ya bayyana wa duniya cewa fa matarsa tana bin wani abokinsa suna fita. Shi sa ya cika mata fom, wato ya sake ta. Wasu matsalolin abubuwan dai sai dai mu ce kawai kowa ya toshe kunnensa. Ganin irin rayuwar barikin da su G-Fresh ke yi, bai kamata suna kawo shi social media ba. Amma a halin yanzu G-Fresh ya yi hands free, inda ya ce tsohuwar matarsa wani abokinsa ne yake fita da ita. Shi yasa kawai ya sallame ta. To a halin yanzu G-Fresh dai ya saki matar tasa, inda wasu ke ganin cewa akwai munafukai da suke aiki a tsakankanin auren nashi suke ziga shi. To masu sauraro, ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Abokina ne yake fita da matata, tsohuwar matata.
Allah.
Wallahi. Akwai tarbiyya, akwai bata tarbiyyar da ya fi talauci ne?
Babu gaskiya.
Ha, ya wa kuɗin da mai da mu yara ne mu. ba yara bane ba.
Shi talaucin nan har kashe mutane yake sa yi.
Ya isa shekara ta 36 yanzu, ni ba yaro bane.
36.
Shekara ta goma sha tun ina 17 nake struggle.
Gaskiya.
16.
Ga wata ta ce wai a gaya maka koma Islamiyya, ka ji tsoron Allah, za ka mutu.
Islamiyan da aka je aka sa ni, ba an sa ni a islamiyyar ba.
Me ya faru?
An sa na islamiyyar ai.
Eh, guduwa kai?
Ha, shi wanda ya sa na islamiyyar, ka gane ne? Wai kawai wai na fa fara zuwa islamiyyar. Gani kariya aka so a lallata mun da wannan maganar islamiyya. Ka gane? Mamun da gudu yanzu shi ba malamin islamiyya bane ba, yana karɓar wuta ba. Ai na kun ga kun yi interview da wani yadi mai arhar tsiya a jikin shi.
Ya ce, wallahi ka gan shi baya karɓa. Wallahi baya karɓa wuta.
Wallahi yana karɓa.
Wallahi baya karɓa.
Malamin islamiyya, yara biyu, kuɗin Laraba ₦70.
Ai ba ta wannan da ka aura recently. Kun yi wata 2 ko 3?
Ai bai ma kamata, na ma yi ƙoƙari da muka shiga wuce sati 2.
Me ta yi ma haka ne?
Ba abin da ta mun.
Kawai ka ji baka santa?
Ba abin da ta mun, kuma tana da kirki yarinya.
To ai wani abu ake duba na kirki, yanzu sai ka duba kirkinta.
Ya Ba fa faɗa maka ba fa.
Sai ka zauna da ita a haka.
Wani abu ne yake gaya maka.
Na ji wata ta yi bidiyo, bari in ji, ai zan iya sama. Mu muna shiga TikTok ɗin nan ba, muna jin abubuwan da ake
A dama ai ku ya ji ta TikTok kuke kwana.
Ba kwana ba, mun dai mutane suna zargin ka da auri saki. Recently ma an ce yarinyar nan da ka aura kwanan nan ko wata 2 ba a yi ba. Me ta yi ma na ji ka an ce ka sake ta?
Allah ya ji ta, ka gane akwai abu na sirri na cikin gida wanda kai kanka ba zan iya gaya maka ba.
Na gane. Amma na ji ka a na ji ka a TikTok din kwanan nan a wani kana cewa wai baka san ta dai, baka so ta, ban san kowanne ya
Hayya, hayya,
To barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Isa Ali Pantami na shan suka da zagi a wajen mutane bayan bayyanarsa cikin jam'iyyar APC, wato siyasa kenan. Sheikh Isa Ali Pantami dai na ta shan sukan ne ganin yadda wasu wa'azuzzukansa a kwanaki yake bayyana cewa ministoci da 'yan siyasa suna cin haramun da sauransu. Wanda a halin yanzu kuma sai gashi an ga ya tsunduma cikin siyasa ma ɗungurungun. Wanda hakan ne fa yasa mutane ke ganin cewa ya karya maganan da ya yi a baya. To a halin yanzu dai 'yan TikTok sun fara aikinsu, inda suka fara bayyana wasu mabambantan ra'ayoyi. A nan ne fa suka fara suka da kuma zage-zage. To sai dai a cikin nasu bayan suka da zage-zagen akwai waɗanda kuma ke goyon bayan shi Isa Ali Pantami, domin kuwa suna kyautata zaton zai kawo sauyi da kuma canji a jihar Gombe. To masu sauraro, ku gane wa idon ku cakwakiyar.
Nan da kuka gani Isa ne ya fito bangar siyasa. Ma'ana Isa Ali Pantami shi ne ya fito bangar siyasa. Shekarun baya da suka wuce ya ce duk ɗan siyasa ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ko ciyaman na local government kai, shiga aljanna zai wahala a gare ka, kuma shi yau gashi yana neman gwamna. Amma a lokacin can da ya wannan aikin hayye ma PDP addu'a, Allahumma haidina PDP, Allahumma kaza PDP kafura. Time ɗin da ya wannan lokacin yana cikin yunwa da talauci. Amma tun daga Buhari ya zo ya ɗauko shi ya zama minista, ya san daɗin kuɗin gwamnati, ya san daɗin haƙƙin talakawa. Yau gashi ya fito ya tara karuwai, ya tara 'yan daudu, ya tara 'yan iska, ya tara 'yan shalisho da 'yan ƙwaya. An zauna ana mashi kiɗa yana rawa, ana algafarta malam, malam kayi rawa da malum malum, yana ta keta rawa. Ya ce wai an ga wannan Rawan daga cikin hadisi Bani Isra'ila kaza kaza, ita siyasa dama haka ta zo. Me yasa mutane suke ƙarya, suke rashin jin tsoron Allah saboda buƙatar duniya? Al'ummar da ake kashewa Zamfara, Katsina, Sokoto da yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas, yadda ake wa mutane yankan rago, by nothing ake kashe mutane. A matsayinka na malamin addini wanda da ka tsaya a ƙalar Allahu ƙala Rasulullahi ɗinka da ya fi maka amfani, don babu abun da kake nema duniya wanda Allah bai ma ba na ni'ima. Amma gashi da kai ake tafiya da 'ya'yan mutane ake tara karuwai da 'yan daudu, ana maka rawa ta kiɗan nanaye, kana rawa da malum malum. Gaskiya malam, ya kamata wallahi wanda ya baka shawara ka fito wannan takara nan da kuka gani, Isa ne ya fito banga siyasa. Ma'ana Isa Ali Pantami shi ne ya fito banga siyasa. Shekarun baya da suka wuce ya ce duk ɗan siyasa ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ko ciyaman na local government kai, shiga aljanna zai wahala a gare ka. Kuma shi yau gashi yana neman gwamna.
Wato daga cikin kuskure mafi girma da muka aikata a shekarun baya da suka wuce, duk wani mutumin kirki mai daraja, mai kima, mai dattako, idan ya taso da himmar ya hidimta wa al'ummarsa ta hanyar jagoranci, sai mu nuna masa siyasa ta mutanen banza ce. Da mutuncinka da kimarka, sai muka nesanta duk wani mutumin kirki da jagorantar mu, sai muka tsinci kanmu a halin da muke ciki a yanzu. Wanda ka iya cewa kaso 80 na shugabanninmu su ne a shararan cikinmu, su ne mutanen banzan cikinmu. Wato akwai wani abu da nake so mutane su fahimta. Ita siyasa in ka ce ba ruwanka da ita, to wallahi ita siyasa tana da ruwa da kai da tsaki da kai. Saboda abu ne zo about leadership. In ka ce siyasa ta mutanen banza ce, to mutumin banzan nan zai zama shugaba. Kuma yanda ya dama haka zaka sha, da daɗi ko babu daɗi. Yau wurin kwana 3 ana ta dragging Malam Isa Pantami, kuma abin da zai baka mamaki, ku lura, kaso 80 na waɗanda suke dragging ɗinsa cikin dare, suna dragging ɗinsa ne akan shi malamin addini ne ya shigo siyasa. Wannan shine dalili. Malamin addini ya shigo siyasa. Wato ban sani ba ko ka fahimci cewa wannan tunanin naka gidahumin tunani ne. Ban sani ba ko ka fahimci cewa wannan tunanin naka ba ƙauyen tunani ne na rashin wayewa, na rashin sanin ciwon kai. Idan har kai jahilinka da mai gidanka jahili da kake karewa, idan har mara tarbiyya kai, mutumin banza kai da mai gidanka wanda kake karewa mutumin banza yana da guts ɗin da zai nemi jagorancin al'umma. Mai ilimin addini shine bai da wannan yancin? Mai ilimin boko shine bai da wannan yancin? Da kai da mai gidan naka, ko kuma in ce da ku da masu gidan naku, duk waɗanda suke su kansa akan shi malamin addini, in dai akan wannan dalilin ne, dukkan ku babu wanda bai fi ku wayewa ilimin boko ba. Dukkan ku babu wanda bai fi ku wayewa ilimin addini ba. To ashe ba wani abin da za ku karkada masa zani na cewa shi yancin, in har kuna takaman kuna da yancin neman jagorancin al'umma, to ya fi ku wannan yancin. Ya da kyau ku fahimci wayannan abubuwan. Ba goyon bayansa nake ba, ya shigo siyasa, in zaka soke ka soke shi ta wani abu, amma kar ka soke shi kawai dan shi malami da shi mutumin kirki ne. Saboda muna son mu canza narrative din. Kullum kuka muke cewa wayannan azzaluman shugabannin suna zaluntar mu, muna son mu kauda su, to mu kauda su, wa za mu kawo? Yanzu in dai har zaka yi amfani da hankalin da Allah ya baka, da waɗannan shugabannin da muke da su, da irin su set ɗin Malam Isa Ali Pantami, ai kai ka san dole ka ɗauki ma irin set ɗin su Malam Isa Ali Pantami. Saboda in za ka yi rating ɗinsa akan shugabanci, lokacin da ya yi minista a kaf cabinet ɗin Buhari, yana daga cikin most active, me yake da suna, ministers da ake da su a lokacin Buhari. Ka je ministan da ya jagoranta, ka ga irin abubuwan da ya. Ban ce baya kuskure ba, ban ce ba shi da mutum ne, yana da nashi kurakuran. Amma akalla in zaka soke shi, soke shi da wa'ancan kurakuran nasa. Amma kar ka soke shi wai dai shi malamin addini ne. Abu na biyu, ana da ɗauko wasu maganganu da ya a baya, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wato shi ma wannan abun ina mamaki in na ji mutum yana irin wa'annan abubuwa. Kullum mutum yana ƙara girma, yana da kyau ku sani. Ilimin mutum yana ƙara faɗaɗa, abin da bai sani ba yana sani, wato irin fahimtar mutum tana ƙara faɗaɗa. Da daman mu akwai abin da da matsayar mu ne, amma yanzu yanayi da fahimtar mu da abu matsayar ta canza. Saboda haka shi yasa ma tsarin musulunci ma ya zo yake tafiyar da, yau in ka ce ka musulunci, to musulunci ya tafiyar da duk wayannan abubuwan da ka aikata a baya na kurakurai. Saboda haka wato in za ka soki Malam Isa Pantami, ka soke shi da wasu abubuwa, amma kar ka soke shi wai dan shi malamin addini. Wannan rashin wayewa ne. Kuma idan muka ce irin waɗannan abubuwan za mu sage gwiwan duk wani mutumin kirki mai kishin al'umma da yake so ya hidimta wa al'umma, saboda za a ce mishi ai kana da mutunci, kana da kima, me yasa zaka shigo siyasa ko wani abu makamancin haka? Wato in muna irin waɗannan abubuwan, sai kaga cewa irin koke-koken da muke na azzaluman shugabannin kamar ƙarya muke yi.